Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona kashi na 25 na marubuciya Sadiya Sakina, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Iya Salma ce da Inna Karima sai anti na fi kawai. Gidan tsirba ba hayaniya har suka shiga gidan suka nufi ɗakin Sumayya. Zaunar da ita suka yi bakin ganin suka yi mata nasiya suka kamo hanya za su tafi. Dan babu lallami da za su yi mata tunda ba budurwa bace, ta saba zama ita kadai dama. Har za su fita Sumayya ta ja hannun Salma tana ce fuska. Ke ma tafiya zaki tun yanzu, ba zaki dan zauna ba? In ki ji mun mata, me zan zauna ne miki? Ke ma kin san ai zan dawo kwanan nan, ki kwantar da hankalinki kawai. Daga haka Salma ta ƙwace hannunta ta fita tana yi wa Sumayya dariya. Ita kuwa amarya tana gani sun fita, ita ma ta tashi da kan gadon ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala, don ba za ta tsaya bata kanta lokaci ba a zaune. Alwala ce kafin ta buɗe kayanta ta ɗauko rigar bacci doguwa kasa ta saka ta kuma zumbula hijabinta. Bata sha wahalar neman sallaya ba ma, don dama komai kamar na ɗakin ta haka aka saka mata shi. Bayan ta yi da nafilan ne ta fara neman tsari daga sharrin sabuwar rayuwar da ta shiga da kuma fatan haɗuwa da alkhairinta. Tana nan zaune a kan sallaya har bacci ya fara kama ta. Ta cire hijabin ta bi lafiyar gado. Ko minti 3 ba ta yi ba bacci ya gaba da ita saboda gajiyar da ta yi. Daga ƙarshe dai komai ya kare na wani fargaba aure, sai kuma zaman auren kuma. Shine yanzu abin da za ta zauna ta gani ya za ta kasance. Kai, irin wannan leshi haka, wai shi ya siya miki wannan leshi mai kyau? Shema'u, ai wannan har kina nema ki wuce tunani na ma a farin jininki. Ashe dai ban tsuguna na haifi mai kama da baka karya ba. Washe baki Shema'u ta kafin ta gyara daurin dan kwalin sabuwar atamfar da yake kanta. Haba inna, har da zagi kuma? Ai na faɗa miki ki sha kurumin ki, inda Alhaji Sama'ila ne sai ya mana abin da ya fa haka wallahi. Ai gashi kam ina gani, sai dai kamar yanda na faɗa miki ba daga nan take ba, tashi tsaye za mu ya kansa, ke ma ki aure shi kamar yanda Muntari ya samu ya auri wannan hajiyar. Ke ki ga fa yanda idan ya tashi zuwa take bashi kayan alati yana kawo mana. Na ji an ce ma wai honeymoon za su je ko za su bi jirgi. Kai inna, duk da mun kile amma baki canja ba, kina nan da ƙauyencinki. Waye kuma yake cewa wani honeymoon? Honeymoon ake cewa fa. Duk da daga JS3 na tsaya karatu na, amma kullum canjawa nake yi. Bana so kina disga mu wallahi, ki riƙa yin faɗan abu daidai gaskiya inna. Shirwan da ta yi Shema'u tana surutunta akan abin da bai taka kara ya karya ba, wai kuma sunan ita ce uwarta. Duk wannan fada na inna yanzu babu shi, biyayya take yi wa Shema'u sau da kafa saboda tsoron kar ta daina bata abu idan ta samu. Dan yanzu babu abin da inna take na sana'a, wai ita ma ta miƙe kafa, 'ya'ya sun yi abin sun zama masu arziki, su suke mata komai. Saurin tashi na ta yi ta sabu gyalanta tare da yafa tana cewa, kin ga tashi yanzu, zaune ba ta gan mu ba. Bar wani zancen honeymoon, ba ta shi ake yi ba, idan ban iya faɗa ba ai ba dole ba ne. Yanzu mu je a yi abin dole, shine mallake shi ta yadda da abin da muka ce to babu kuskure haka zai yi ko baya so. In ko ba haka muka yi ba, muka yi wasa da damar mu, to sai dai mu ji ana yi a wani wajen. Tashi suka yi ta mashi mauta da kuma mayafinta mai kyau sosai yayi macin da kayan jikinta. Takalmi ma dan 3000 aka saka ana tauna cingam. Ita ala dole ta wuce ajin yaro sai dai uban yaro. Mai keke napep suka tara tare da yi mishi kwatancen inda zai kai su. Wani waje ne can wajen gari, hakan ma sai ana sauka ana shiga a mashin. Dan keke napep ba zai iya shiga ba. Surkuki ne sosai da sosai. Mashin sai na sakawa ana tafiya da su kamar ba za su sake ganin wani bil'adama ba. Sai ga su a gaban wata buka a saman wani dutse, kallon wajen suka yi bayan sun sauka daga kan mashin din. Mai mashin din ne ya ja tsaki bayan sun ba shi kuɗin su ya tafi. Ya ce Allah ya shirya, Allah ya isan maza, an zo za a kashe wani a tsaye a maida shi matacce da rai. Wallahi da na san nan za ku zo ba zan kawo ku ba. Na yi zaton riga arɗo za ku je wallahi, batattu kawai. Haka ya gama musu tatas suna tsaye suna jin sa sun kama baki. Bayan ya tafi ne ma ta bi shi da wani ashar har tana cire takalminta tana jifan shi da shi. Ka ji lalataccen yaro. Na yi uwarka a haifi amma za ka rinka zagi na haka saboda tsabar raini da iskanci shege, to ka yi wa uwarka. Kin ga ina dan Allah ki shiru mu je.
Ya tafi ma fa ba jinki zai yi ba. Kama hannunta Shema'u ta suka fara hawa tsaunin tana mita. Wai ita ala dole ita ce aka zaga. Lalle ma dan Allah ki shiru, kin ga fa inda muka zo dan Allah. Ita kuwa Shema'u mita take wai kar takalminta ya karye a wannan tudun da suke hawa. Da Allah ki daina mitar takalmi, ke ta takalmi kike yi. Kin san da yanda aka yi na samo gidan nan kuwa sai da na sha wuya, kuma kin san duk bokan da yake zaune a jeji aikinsa ya fi kyau. Wata irin dariya suka ji yana cewa menene na wani mata rarrashi, idan ba ta son aikin mu to ta koma da baya, dan ba ma son munafuncin banza da wofi. Har mun gano soyayyar da yake miki kuwa ta kusa zama labari, dan har ya fara ganin wata yana son ta a kwana ukun da suka wuce. Wani bakin ciki ne da tunanin kishi ya kama Shema wajen abin da bokan ya faɗa, har bata san lokacin da ta kai ƙarshen dutsen ba ta tsaya a bakin burkar tana haki. Tana nan tsaye a bakin wajen har inda ma ta karaso kafin suka ji sautin dariyar bokan a bayan su. Wannan magana haka take, yana dab da barin ki ya samo wata wacce zuciyarsa ta karkata a kanta, kuma dama ba ke kaɗai yake so ba. A baya ya so 'yan mata da yawa, shi dai tun da ya rabu da uwar gidansa shekara 7 da suka wuce har yanzu bai yi aure ba. Idan kina so akwai aikin da za mu yi, ke ki shiga gidan nasa a matsayin amaryarsa. Tuntuni Shema'u ta nemi wata gajiya da ake ta rasa jin abin da boka ya ce za ta samu duniya inda take so. To boka za a yi kenan, a faɗi kowane aiki ne za a yi mini. A shirye nake da na yi shi, matuƙar hankalinsa zai dawo kaina na yi nasara na aure shi domin na mallake dukiyarsa. Kar ki damu, ba aiki ba ne mai wuya, matuƙar kika bi umarni na to nan da wata ɗaya ma kin zama amaryarsa, kuma zai mallaka miki dukiya fiye da yadda ba kya zato. Gyara zaman su na suka yi jin bayanin bokan tare da buga hannu suna ranga da shewa. Na ma ai na faɗa miki Shema'u. Da yanzu na biye miki ba mu zo ba da ba mu ji abin da yake ransa ba, kin ga yanzu za mu yi maganin shege mu kama shi gam a hannu. Dariya Shema'u ta rangada baki har kunna kafin ta ƙara mai da hankalinta wajen bokan. Cikin nazari, boka faɗa min sharaɗin ina jinka kuma zan aiwatar komai wuyarsa in dai zan yi nasara. Mahaukaciyar dariyarsa ya sake buga kafin ya ɗaga hannunsa sai ga wata kwalba da wani mai ya bayyana a ciki. Wannan shine mahaɗin aikin ki, zaki saka shi a gaban ki. Yayi kamar minti 5 kafin ya kwanta da ke, in dai har hakan ya faru to sai yanda kika yi da shi. Ana son a cikin kwana 3 daga yau aiki ya tabbata, idan kuma ba ya hakan ba to aikin zai rubuce ga baki ɗaya. Saurin kayan lushe ma wuce ta fusge maganin a hannunsa, ita dai na yanzu ito ne nata. Ta san hakan ba komai ba ne tunda tana da masaniyar Shema'u tana kwanciya da alhajin dama tun haɗuwar su. Dan dai babu yanda za ta yi ne kawai. Aiki zai kammala yanda ake so, karki damu. Yanzu nawa ne kuɗin aikin ka to? Dariya ya kuma yi, kuɗin aiki kuma yanzu yarinya, ke dai ki je ki jarraba magani, idan har yayi aiki sai ki biya ni kuɗin aiki. To shikenan, za kuwa ka ji ni idan aiki yayi. Daga haka Shema'u ta tashi ita da Inna suka kama hanya suka sauka daga kan dutsen. Yanzu kan babu ƙoƙarin cewa ai wajen yayi mata tsayi, cikin hanzari ta sauko har ma tana jiran Inna. Ita kuwa Inna sai binta take da kallo kamar ta samu TV. Bayan sun sauka ne suna jiran abin hawa, Inna ta kalle ta tare da cewa Ma'u, na ji ya ce sai kin kwanta da shi kafin aure fa, sannan maganin zai ci. Ito Inna, menene a ciki? Menene a ciki? Aiki ne fa nake so na yi, na yi na banza ma bare da dalili. Karki ma sa kanki damuwa, aikin nan sai ya ci kamar yankan wuka, ni na san yadda zan yi. Sakin baki Inna ce tana kallon Shema'u, lalle wannan shi yake cewa ta ci ake cewa abu mai dalili. Ka haifi yaro ya zo ya fi ka tsayi, ta haifi yar a cikinta amma ta fi ta iya shege yanzu. Ba su so koma gida ba sai wajejen magarba tukunna suka isa gida. Babu wani zancen sallah balle ɗora girki saboda sun cika cikinsu a waje. Yaran maza ne kuma suna almajiranci. Dije ko yanzu uwarta ta ɗauke ta tace ita ma ta yi mata talla. Wanka Shema'u ta shiga ban ɗaki ta an daɗe ana dirje jiki kafin ta fito ta fara sheka kwalliya. Inna ce ta kalle ta tana tabe baki ta ce yau za ki yi aiki da maganin ne? A Inna karki damu, ba yau zan yi aiki da shi ba. Aikinsa rana ta musamman zan ware mishi. Tana faɗar maganar tana kashe bai na ido a madubi bayan ta gama ɗaurin ɗan kwali.
Daga nan kuma ta fice. Haba Hajiya ta, yanzu za mu tafi? Yanzu za mu tafi ne? Amma ki ce ba zan je na faɗa ina za mu tafi ba. Kar ki manta fa yau kwanan mu 3 da aure. Kuma tunda muka yi auren nan ban je ko ina ba. Ina gida ina hidimtawa buƙatar ki saboda tsabar aikin da nake yi har ƙugu na ciwo yake yi. Duk maganin da nake sha kuma har yanzu bai mini ba. Lalle ma honi to yi min gori ka kira ni da Harija. In ba hakan ba menene aikinka? Abinci kake nemowa ko kuwa aiki kake yi? Ka tufatar da kana tufatar da kanka ne ko kuwa komai fa yi maka nake yi da zaka yi min korafi? Kar yadda kai Muntari ya kamar zai kuka, duk yanda jikinsa ya yi jawur saboda hutu da abinci mai kyau, amma daga idansa zaka gano yanda damuwa ta mishi yawa. Yunkurawa ta tashi daga kwanciyar da take tare da kawar da plate ɗin kayan marmarin da yake gabanta. Gefen Muntari ta matso tana wani murmushi irin na 'yan duniya isassu. Haba my lovely baby, menene na ɓata ran? Ka san yadda nake mahaukacin son ka, bana son wani abu ya taɓa ka. Faɗan da ka ji na yi yanzu ma dan ka ce za ka bar ni ne, ni kuma bana jure rashin ka ko kaɗan ka sani. In dai har wajen inna ne ka shirya ka je gobe, ga kaya can na ajiye mata sai ka kai mata, ka kuma ce ina gaishe ta. Duk da cewa Muntari ya ji daɗin ganin kayan da ta nuna mishi, amma har yanzu bai saki ransa ba. Dan duk jarabarsa da bin matansa ya ga wacce ta ninka shi. Lokaci ɗaya ta maida shi kamar rubabbiyar kabewa dan yanda jikin shi ya laushi. Please my baby, ka yi murmushi mana. Ka san fa na faɗa maka bana son fushinka ko kaɗan. Kar ka damu, ka faɗa min duk ƙasar da kake so can za mu je. Kuma sai ka gaji kafin mu dawo garin nan ma. So nake yi ka shakata sosai ka ji daɗin ka kaji. Ai daga jin haka Muntari bai san lokacin da ya warware bai fara murmushi. Shi yanzu wayansa ɗaya ma shine yanda zai samu ya kwashi dukiyar nan ya gudu da ita. Washe gari da safe Muntari ya tashi daga kan gado yana hamma. Zan gaba sai ya fara yi, amma ya ji kamar an ɗora masa ƙarfi. Har zai yi ihun neman taimako, sai kuma ya tuna da wacce yake aure. Sauki ajiyar zuciyar takaici yayi. Dan shi a rayuwarsa ya tsani mace lokuta. Wai a ce matarsa ce haka wata katuwa da ita, domin kuwa Hajiya Murja irin manyan matan nan ne. Ƙare mata kallo ya fara ce sal, amma fa naman jikinta kamar an tura mata su haka suke. Kalle ta tana barci shirin kamar ba za ta iya komai ba, sai jaraba kamar tsohuwar manya. Wai wannan abun ne, wai wannan kayan ne matata. Ni sai yanzu ma nake nadamar abin da ne wa Sumayya. Mace mai kyau da aji ba irin wannan ba. Ko tana ina oho, na san ba za ta taba komawa inda iyayenta suke ba, sannan ba za ta taba dawo min a matsayin mata ba. Ko iyayenta sun bar ta ta zauna a gidan nasu ko kuwa ta yi gaba, Allah masani. Wani juyi Hajiya Murja ta sake tare da murkushe kafar Muntari, sanadiyar fitowarsa kenan daga tunanin tsohuwar matar tasa da yake yi. Ya dawo tunanin zahiri da kuma wacce ke gabansa. Wani ihu ya niyyar sakawa jin kamar an saka a kafarsa a cikin injin markaɗe, sai kuma ya saurin toshe bakinsa don yanzu idan ta tashi ma aikin jiya za a koma, wanda a yanda yake jinsa a yanzu ba zai iya komai ba. Da dabara a hankali ya zare kafar tashi yana ajiyar zuciya jin yayi furi bata farka ba. Da sauri ya fada ban daki yayi wanka da ya tuna abin da tace masa cewa yau zai iya zuwa gidan iyayen nashi. Bai daɗe a ban ɗakin ba ya fito tare da buɗe wajen kayansa. A shake tab da kaya kala-kala, sai wanda yake so zai saka. Ƙananan kaya ya zaro musu, ya zaro masu tsada ya saka tare da gyara kai. Makullin motar ta ya zara a jikin durowa ya saka a aljihu. Sanda yake yi a hankali har ya fice daga cikin gidan. Abin dariya kamar shine ya koma matar, ita kuma ta koma mijin, yanda ya fice da sanda daga cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurari lafiya.